Ko Kano mun gama cin gwamna. Duk mai kallon Abba ya faɗi, wallahi shine ya faɗi. Ka gaya wa Kwankwaso, wallahi bai sai ka da Abba ba.
Yanzu kuma ba zai kada Abu?
Wallahi bai sai ka da Abba ba. Kuma ko ba shigo cikin mu ba, Abba ya mun kada su. Bare Abba ya shigo cikin mu. Ni Garba na gaya maka wannan, ba su isa su kada Abba ba.
Yanzu duk gazawarsu da suke fito
Ka ɗauka ma Abba tun daga yau ba zai kuma magana ba, bacci zai yi. Wallahi mun kada su.
Da ƙuri'a ko da me?
Da ƙuri'a ko to, amma da me muka kada su dai za mu kada su ko?
A akwai su dabarin su.
To ba siyasa ba ce wannan yi su da barwa yana kai? Yau Kwankwaso yi su zaɓe. Shi kuma fara nuna mutanen Najeriya kaza ta yi kwai. Lokal gama 44 sai in ce sai abin tarasu. Mu na mu kwan zai fasa? Wallahi sai mun kishi kwakwa mu. Shi ma ya iya bare ina gwamna, bare mu da muke shugaban kasa. Na gaya maka wannan, ka gaya musu ba su isa ba. Ka ce Garba Kore ya faɗa a rikodin, in sun isa su kada moto to su suka yi mu kenan, wala ba su suka da mu ba. Sai mun kada su wallahi. Ba abin da za su yi mana. Ka gaya musu Idris, ba abin da za su yi mana a Kano. Abba ya zama gwamna, ya saka zama gwamna. Abba gwamna ne in ba mutuwa yi ba. Suna an dai za a hana sunan taron suna ran kwana bakwan haihuwa, wallahi Abba za a hana shi zaɓe ranar zaɓe.
To amma misali Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu, ka ga yadda ya fitar da yan takarkaru.
Shiwa?
Kwankwaso.
To Kana ɓata lokacinka da Allah.
suna sa da aka ɗebo aka ba
Kana ɓata lokacinka da Allah. Jam'iyya ce fa ana gaya mutum kai ne ɗan takara ma bai zo gurin ba. Ina jam'iyya take? Haka da shi iya suna be? Jam'iyyu ga su nan sun ɗauko jam'iyyu an rasa ta kirki, ka tafi wannan ka koma wannan, tsalla tsalla sai maka yawa, kai kanka baka yarda da kanka ba. Shi ne zaka zo ka kada mai gaskiya wanda yake zaune cikin hayyacinsa da gwamnatinsa da komai. Allah ne kawai zai kada Abba.
To amma misali akwai yan cikin gida ba suke cewa za su yi wake da shinkafa.
To su yi mana, ba ma tsoron kowa.
Za su taka gefen fa.
Amma su shaida Abba za a rantsar da shi gwamna.
Ko da yan cikin jam'iyyar Ba su zaɓe kuwa.
Da ikon Allah wallahi. To kar me za su yi mana to? Munafiki na wannan an ga maka abin gudu ne? In ka san shi ma ba ka huta ba? Waye bai da munafiki a duniya? Shi kun kusa rasa munafiki yi? In mu da namu su ba da nasa? Allah barin sa zai yi? Halitta ce fa da Allah ya halicce mu gaba ɗaya. Duk abin da muke kuka muna da shi ma yana da shi. Munafikin gidan mu shi ma yana da munafikin gidansa. Nawa ne ma? Amma dai ka sani Kwankwaso bai sai ka da abu ba. Ko shi abu bai zai ka da abu ba. Da ikon Allah kuma za mu buga ka ga wannan zaɓen da za a yi. Ko a yau da yaudara ko kaji kwanjira a daina yaudara talaka da ƙaryar banza. Mun shirya sun zaɓen mu kuma za mu ci da ikon Allah.
Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu, a sha'ani na tafiyar siyasar dai a jihar Kano suna batun cewar ayyuka da batun butulcin nan shine abin da ya fi ɗaure musu hankali. Misali da shi kuma ɗin yake bayarwa an jiyan da shi jagora ya wasu maganganu akan batun shekaru. Yake batun
To ai wannan duk wasan kwaikwayo ne. Har yanzu ban kai Kwankwaso son Abba ba.
A da ko a yanzu?
Har yanzu nan da nake magana ban kai Kwankwaso son Abba ba. Abban da abin da yake Kwankwason da yana yi yanzu. An gaya maka Abba ba taimakon Kwankwaso har yanzu?
Ta wace fuska?
Ko ta wace fuskar biyayya da ladabi. Faɗa suke yi? Shi da ya raina mutane yake tara su da yake faɗa musu ta gaya musu. Shi duk abin da kuma ya faɗa da gaske yake yi. Tsakaninsa da Abba an yi baran-baran gaba ce. Duk abin da yake faɗa yake gaya Abba gida gida da gaske yake, kujera Abba yake nema. Sai dai wahala. Matar Abba hera ne mata jika uku. Amma dai aurenta da aure ba zai wallahi ba za ta aure ba. Mu mun shaida ma tuntuni. In gwamnati zai aure ta da aurenta za a aure ta magani. Shi ne magana kawai da za mu gaya musu. Amma shi kuma ɗin in Abba zai yi magana shi zai ko magana? Da Abba zai yi magana? Zai ko magana shi?
To amma an jam'iyyar ka ta APC wasu sun ce ba ku iya talla hankurin ba, babu abin sadaka. Sun ce ko an gwamna ya fito da kuɗi ko kuma dai a fuskanci tutsu irin na siyasa.
To ba fara kamfar ba.
A'a, ya jika makoshi ai.
Za a fara wannan duk ba fara ba. Ai na ga Rabi Woman Leader ta fito ta yi magana ko? Tsohuwar Woman Leader. Tana da gaskiya. Dole ne ya kawo kuɗi. Eh, amma zai kawo kuɗi.
Bai kure ba kuma
To mabaraci ma yana ƙoƙarin ibada kuɗi bare mai arziki? Mai bara ma yana neman ibada kuɗi bare mai arziki? Tsakanin duk wata siyasa da take jihar Kano ai almajiri ne da mai arziki. Tsakanin Abba gida gida da kowane ɗan siyasa a jihar Kano. In Kwankwaso ya mallaki duniyar nan da ba zai bayar ba.
Sai aƙida shi.
Ba aƙida to ya zuwa da aƙida da kuɗi. Siyasa za mu zo mu yi a garin nan.
Kuɗi suna tasiri ne a siyasa?
Wallahi tallahi suna yi.
A bana za su yi tasiri?
Yo ko da ma sun yi.
A ai da an ce taliya ce yanzu
To dama suka yi bare yanzu za su samu kuɗin zubar. Kai ba da wawa ba zai ce ba san kuɗi. Ka zaɓi mutum ya samu kuɗin kuma kai ka zauna baka da kuɗin kuma kana aƙida banza aƙida wofi. Ba za a mutu a gidanka ya kawo maka wani abu, ba za a zo bikin gidanka ya kawo maka ko ban da kwano ba zai saya ya baka ba. Ina ruwanka da shi? Me aƙida ai aƙida masifa ce. Aƙida masifa suke ciki su yankun gusu yanzu. Ka ba su da abasu wannan. Wata rana sai labari ba su suka fara ba. Ina su Rabi Suleiman Buci. Ina su Dangwani.
Ina su kwamishinan nan na su kuma nawa ne ga su nan a baya? Yanzu Umar Haruna a Doguwa a cikin Kwankwasiya akwai irinsa da? Ai da Rabiu Suleiman Bichi da Umar Haruna Doguwa su ne ba asalin Kwankwasiya a jihar Kano. Yanzu na ina? Ko ma da kuke yara za ku daina ne. Ko me ake za a bari? Soyayya da ba za a yi irin ta Buhari ba. Duk wani mai farin jini a Najeriya siyasa ba irin Buhari. Amma duk ɗan Najeriya mai hankali ya tausaya mutuwar Buhari. Duk mai hankali a Najeriya mai imani ya tausaya mutuwar Buhari. Saboda kalaman 'yan Najeriya bai mana daɗi ba. Ka gani a Najeriya ko ba mai farin jininsa. Ba dai ɗan siyasa ba a Najeriya. Mutum ya je ko dogo ya samo kuɗi ya ƙi kaiwa gidansa ya sai kati kankare, ya auna da gyaɗa ya kankare, ya je kasuwa ya faskare, ya kankare kati bai Buhari kuɗin. Buhari ya gama mulki shekara 8 ba shi ba kai. Ai ba kuma irin kamar Buhari ba. Ai an gama kenan. Wannan soyayyar da kake gani ta 'yan siyasa kuruciya ce. Ka so mutum dan Allah, ka ki shi dan Allah. Shine gaskiya. Amma duk ɗan siyasa ya nemi kuɗi. Kowa ka je na zagin kuɗi ƙarya yake rasa su yayi. Me laifin ka nemi kuɗi? Ka kyautata al'umma, ka kyautata maƙotanka, ka kyautata ƴan uwanka. Babu laifi a cikin siyasa, su ma wanda kake zaɓa kuɗin suke nema. Duk ɓacin ran Kwankwaso a duniya bai wuce na kuɗi ba. An ɗauki akushi an kai wa Ganduje, shi ne bakin cikinsa, kuma ya gaya duniya ba shiru ba, faɗa idin yi. An ɗauki akushin arziki an tafi Ganduje. Kuɗi ke magana shi ba talaka ko aiwa talaka hanya. Kuɗi ke magana.
Yanzu a Kwankwasiya ana ɗora kuɗi akan gaba da komai.
To me yafi komai a gun Kwankwaso? A duk cikin Kwankwasiya yanzu dai kaga ai yan takarkaru na tsaye da su. To ba wanda Kwankwaso zai fito da kuɗi ba ya ce ga gudunmawa ta. Sai dai a kawo masa. Duk ɗan Kwankwaso ya san wannan. Mutum ɗaya a gaya min yanzu dai takarar gwamnan nan gashi nan. Ɗan waye gashi nan. Ko abban da ya ci gwamna da takarar da guda biyu ai al'umma ne suka dinga kakuri. To al'umman da suka zago kuma rumfunan su aka je aka rushe. Kwankwaso zai koma gurin su yanzu ai. Sai dai Abba gida gida zai sake alƙawarin rusa bai.
Ba zai ƙara yi ba.
A yana cikin mu ba za mu sake ba rusan wa tsarin mu. In ya gaya mana ya mu dare mu bashi. Duk inda ya alƙawarin zai rusa ya mu dare mu bashi.
Yanka filaye ba.
Wannan ai don jama'a su samu haka yanka. Yanka fili ba da shi aka faɗa da birni ba. Za ka soki yanka birni sarkin suka ɗan jarida, amma shi a matsayinsa na uban gidansa tarbiyyarsa ta a rusa gini ai tana nan. To su kuma ci su rusa. Shi kuma ya da rusa gini ya bi Kwankwaso. Amma abu bai dai sake rusa ginin wani ba.
A ƙarshe Alhaji Garba Kore, na saƙon ga al'umma.
To muna fatan alkhairi ga kowa, amma ina bai mutane shawara. A daina wa masu mulki sharri ana yaudarar su talakawa. Sharri ake wa masu mulki. Fitinan Najeriya mu ɗan arewa mu muka kirkira abin mu kuma mu muke yin ta. Mu ne ko za mu hana ta. Idan sarakunan mu da malaman mu ba su tsaya ba, kashe-kashe a Najeriya ba za a daina ba. Ba Tinubu ne ya kashe kowa ba. Ka ɗauka Tinubu ma ya zuba ido baya hanawa baya sawa. Ba mu da iyaye, mu yan arewa ba mu da asali, mu yan arewa ba mu da nasaba, mu a tarihi ba yan ƙasa ba ne mu. Ba mu da yancin da za mu kare kanmu. Yan arewa ba ƴaƴanmu ne suke ta'addancin ba, Yaraba aka kawo suke mana. Mu daina wa gwamnati shari da shugaban ƙasa shari, ba zai taimake mu ba. Mu wa kanmu kiyamar laila ta Bahaushe, mu wa kanmu faɗa mu gyara ƙasarmu da kanmu. Ba ne zai zo gyara mana ba. Abin takaici da kunya, Malam Idris, kowane mutum yana da gida. In nan ya balle zai toshe, in masanta suka zai yashi, amma yana jira a gyara masa arewa. In dai za mu kula da gidajenmu da muke ciki kuma har a zo a kore mu daga gidajen, mu bar gidan dole saboda rashin tsaro, to ya zama wajibi mu haɗa kanmu mu kwaci kanmu arewa. Ko da irin ƙungiya za mu haɗa ta yaƙi da 'yan ta'adda a arewacin Najeriya, mu fito mu haɗa don mu yaƙi ta'addanci ƙasar mu ta zauna lafiya. ‘Ya'yanmu ne da jikokin ma'ana. Duk wanda shekara 50 a Najeriya ya gama rayuwa. Ka ku duk mun haura shekara 50. Ba ta mu ce haɗari ba, ta jikoki ita ce tashin hankali Malam Idris. Iya kashe rigimar nan. Ba zai shekara 2 a mulki ba sai an daina ko dai ya kuma cin zaɓe. Amma fa dubi matsayin da yake ciki yana so ya kuma cin zaɓe. Ka duba yadda yake kuka da kansa. Ta'addancin nan na Najeriya ya yi yawa.
A ɗiban ɗalibai.
Ya ɗiban ɗalibai, ga kashe mata, ga yi wa mata faɗi. Kuma wani sharri ma da ake yi, wanda ina kira ga 'yan siyasa su ji tsoron Allah.
Sharrin ya ke?
Yawa, ai fitintunin har na waje ma yanzu. Yanzu akwai wata mace da na gani an bankare ta an haɗa wuta. An haɗa mata wuta, kashiyarta. In ka kallaci wannan mata ba 'yan Najeriya ba ce, ba kuma a Najeriya aka yi wannan abun ba. Amma ana tura wannan bidiyon a matsayin a Najeriya ake wa mutane wannan abu, mata wannan abu. Haka yawancin Fulani na akwai Fulanin da ake ɗauko abubuwansu, wallahi ba na Najeriya ba ne. Ake turawa don a karya Tinubu. To wannan abun fa da ake yi.
Ni na tabbatar in duk Najeriya za su haɗu su ce ba za su zaɓi Tinubu ba, in Allah yana son Tinubu ya ko mulki, ba wanda ya sai hana Tinubu ya ko mulki. Wanda ma suke sauraro na sun san haka ne abin da na faɗa. To wannan kaga kuskuren da muke yi mu fa yan arewa, komai namu ya zama asara. Kaga dai na farko kalamun mu ba mai kyau. Kowa ya buɗe baki, ba mace ba namiji ba yaro ba masifa zai kirawo. Wannan masifa ta Najeriya, Allah ka yi wa shugabanni kaza, Allah ka kaza, ban ga yadda za mu zauna lafiya ba. Saboda bakin mu ma aniyar mu ce, harshenka aniyar ka ce. Kuma an gaya mana a musulunci ka faɗi alkhairi ko kai shiru, shi ya fi sauƙi. To mu mun ki shirin ko mun ki faɗi alkhairi.
Ba tura ce take bango.
So tura ta kai ko ta kai, ai ba za mu iya maganin ta da tsinuwa ba. Ba wanda zai iya maganin masifar Najeriya da tsine-tsine. Ka gaya min inda ake zuba mutane suke tsine-tsine yanzu. Mu arewa mu kaɗai muka fi yin wannan. Sannan ga abubuwa ƙanana da manya a ƙasar nan na rashin tsaron nan, mu muka ƙirƙiri abinmu da kanmu, da gatanmu da masu unguwanninmu da limamanmu. Ba wani yunƙuri da suke yanzu ba don wannan basaraken da ya fito ya fara wannan furcin wanda ni na goyi baya ba, wanda ya kamata kowace masarauta ta ɗau wannan matakin. Dole makami ya haɗu hannun mutane. Su 'yan ta'adda an kasa hana su, gwamnati ta kasa tsare su, ta kasa hukunta su, kuma kai ana kai haƙuri ana kashe ka. Ai ba irin wani haƙurin Allah ya ba, ba zai yiwu ba. Illa kawai sarakunan mu hanyar da suka ɗauko, ni ina goyon baya, ta dace. Abu ƙa'idoji na doka, a mallaki makami, a ɗau matakin tsara kai a Najeriya, shi zai fi zama wajibi yanzu. Idan duk matasan garinku suka zama su ne sojojin garinku, to kowa da uwarsa a garin, kowa da ubansa a garin, kowa da yayansa a garin, kowa da matarsa a garin, ba da wasa zai fita kare garin ba, zai kare wannan garin da ikon Allah. To in kuma kare gari, to dole za a bar gari. Su ƴan ta'adda gadaran su dai bindiga. Jiya na ga wani helicopter a waya yana sauke buhunan harshashi. Harshashi ne kurin, Malam Idris, kamar ana sauke buhunan dawa ko buhunan gyada a jirgi. To kaga yadda za mu zauna lafiya a wannan ƙasa. Mutum ya mallaki harshashi jaka jaka yana yawo da shi da bindigarsa sabuwa lafiyayya, zuyawa zai kawai harbe ka. Ta yaya za ka ƙara da shi, ta yaya ba zai ƙara da kai ba? To idan ya zama kowa yana da wannan matakin, ai kaga a yi wata za a yi. Domin ka ce su mahaukata ne, su yan ta'adda ne, su yan ƙwaya ne, kai mai hankalin suna kashe ka, sai ka zama ido ai ta kashe ka. To gwamnati ma ta goyi bayan wannan abu. Ina kira ga gwamnatin tarayya ta bai mutane dama, domin wallahi in aka ce wai yanzu zance ne na kar a karya doka akan ɗan ta'adda, a bar shi abin da yake so, to gwamnati ba za ta taɓa zama lafiya ba har gurin Allah, gari ko ba zai rayu ba. Ba garin da ba za a tasa a Najeriya.
Misali Alhaji Garba Kora, idan haka ne ku yi irin ta PDP mana, tunda al'ummar ƙasa sun nuna muku harkar tsaron nan kamar akwai gaza na gwamnati, ku ba su gefe su ɗauko wanda suke kallon talakawan duk wato.
Wannan ƙarya ce, ƙarya ce wannan. Ni na gaya wa ɗan Najeriya, ɗan Arewa, in an nuna wannan ya fi Tinubu, ba zan yi tallan Tinubu ba.
Yanzu a cikin wanda suka fito babu wanda
Akwai Kwankwaso ya fi Tinubu, amma ka gaya min Kwankwason da gaske yake da ya fi Peter Obi yanzu? Kwankwaso mutuncinsa ne zai dinga tallan Inyamuri a arewa yana kare shi? Kwankwaso mutuncinsa ne ya aje tasa damar ya ɗauko ta Peter Obi ya dinga yawo da ita a Najeriya zaɓe shi?
Ba ƙasar ya kalla ba, ya ajiye buƙatar sa ya kalli wanda zai.
Da ya kalli ƙasa ya kalli wanda zai iya mana. Ta'addanci ma daga Inyamurai ya fara a Najeriya. Duk wani ta'addanci a Najeriya wanda aka san shi, Inyamurai ne suka fara. Ba ma kyamar su, ba ma gudun su, 'yan ƙasar mu ne. Amma furucinsu da aikinsu mu a gurin mu haɗari ne. Muna kyamar su da aikinsu, muna kyamar su da furucinsu. Idan an ɗauko Peter Obi da mutanen Peter Obi da ra'ayin Peter Obi, duk ɗan Najeriya ko giya sha ba zai zaɓe su ba. Yau Kwankwaso ne wai zai mama taimaki. Kwankwason da ya gaya duniya ya ɗara Peter Obi a baya, ko ba ƙarya yi masa ba. Kwankwason da ya gaya duniya cewa mataimakin shugaban ƙasa safaya ta ne ba abin da zaka iya, ko ba ƙarya Kwankwaso yi ba. Yanzu kuma ya zo duk irin wannan abubuwan, ya yadda Peter Obi ya fi shi, yadda kuma mataimakin shugaban zai safaya ta zai, to yana zai taimaki dan arewa.
Amma Peter Obi ya ce Kwankwaso ba zafaya taya ba ne.
To ai daman can ai wai lalacewa ce ta kai lalacewa, ya mu ba haushe wayo. Ai wai mu tabbata ba mu da wayo kenan, ya raina mu. Mu zai zo yi wayo, mu zai gaya wannan. Mutumin da kwata-kwata fulan ɗinsa ma mu da muke ganin sa a tafin hannun mu. Wannan yamuri ne ke da wata basira a Najeriya a gurin mu, a gurin Bahaushe. Yau shi ne ya wayan mu wai zai tallata a duniya.
Ai a biyanansa ma sha yi ma ai shugaban kasa ma sau ɗaya zai yi.
Tenuwa ɗaya ba.
Tenuwa ɗaya zai yi. Wannan duk yaudara ce da ƙarya wadda munafiki da ba haka yake. Da wannan siffa yake zuwa da ita yake amfani ya cutar da mutanen duniya gaba ɗaya. Ai munafunci ne. Kuma Kwankwaso ya yarda. Hadiro yake hawa yana kare shi. Shi Kwankwaso ne yake kare fita wani. Wanda na tabbatar wallahi dan arewa ne da fita ba. Ya karata da abin da zai shi ma ya san a yau in Kwankwaso ne yake ba da mulki, shi zai ba da mulki, wallahi ba zai bai fita ba. Ba zai ba shi ba.
To me manufarsa kenan ta mara?
Yawa ma ya sani. Kana da gani abin da ake faɗa. A gidan gwamnati ni na yi magana a nan, na ce da kudu shirinsa da sanin sa bai da APC. Sai gashi Sunusi Bature ya fito ya sake faɗa. Ya ce sai da Kwankwaso da ya tura su APC daga baya silli. Ya ce mu neman kuɗi. Ko da irin tallansa. Ai da boka da malam da san kira da duk wani mai wayo a duniya na ce kaza ya ce kaza ya tallata kaza. Kowa da irin tallan da zai ɗauka shiga gari. Amma dai ka san duniyar nan ba wanda ba da wayan da yake gane kansa. Kowa da hankalinsa. Dan Kano dai mai hankali ba zai saurari Kwankwaso a wannan lokacin ba. Domin da shi ya fito takara mu za mu zaɓa. Amma zancen ya ce mu zaɓi wani ko mutumin Kano ya zaɓi wani. Mu a gurin mu wannan bayarban da suka raina ya fi su ko da irin asali. Domin wannan APC shine mataimaki, to me za mu da shi? In mataimaki ne, ai muna da shi a arewa, ga shi na a Maiduguri. Ƙarshen ta'addanci kuma ai Maiduguri. Shi yanzu idan har mataimakin shugaban kasa zai yi maganin ta'addancin arewa, to kashi da ya mana maganin ta'addancin arewa domin a garin su ake yi. Na garin su ya fi ko ina muni, yan uwansu ake kashewa. Me kashin yayi yanzu? Ba za mu yi da wannan yaudarar ba. Kuma ana ɗaukar wannan abin a matsayin wai ba komai. Gashi yanzu har an zuga Kwankwason ya fara haɗa Kano rigima ma a Najeriya.
Kamar ya garba.
Ya ga ya zage su Sardauna. Maganganun da ya gaya su ta ba Balewa su Sardauna duk Najeriya ba taɓa yi ba.
Tarihi bai bayar wannan.
Tarihin da ya bara ya ja zage zage. A waya na ga wani faɗan social media daga Sokoto yana cewa Allah ya kawo Kwankwaso ya sun gudu da makai. Ni ina kira ga jami'an tsaro ma wanda maganganun da mutane suke a dinga kama su. Da shi Kwankwason kansa da yake maganar a waɗa mutane. Shi ma maganganun sa ai kaga ya ce a faɗa mutane, a cutar da mutane. Kamar ya da ta'addanci shi ba. Mu zo kowa ya zama dan ta'adda. Kuma wannan ne za mu saurare su mu ce da su ku zo ku mulke mu, ku shugabance mu. Wanda suka raina din ya fi su haƙuri Tinubu. Duk yadda Tinubu zai yi a Najeriya yana iyayensa. Tsaro da yan arewa ibai ba kuɗin ya kai ba, bari a ce Yaraba sun kau da kai. Yan arewan ne suke kula da tsaron, yan arewan ne suke aiki a kan tsaron. Amma yanzu saboda shari'a ɗauko rigimar Mali sai a kata Najeriya a bidiyo, sai a ɗauko ta Gaddafi ya daɗe da mutuwa shekara da shekaru, sai da lokacin Obasanjo ya ɗauko fitilar Obasanjo ya sa sata a waya a yi editing a ce kun ga na kiwa yan arewa. Wannan siyasar ma ƙarya ce kuma yin ta ba zai taimaka mana ba.
Ga tawagar Wazirin Adamawa
To wannan abin tausayi?
Kamar ya.
To ai dukkan kaga da Kwankwaso da Peter Obi da Atiku da shi Atiku ba su biyu ba ne ba a takara a jam'iyyar su?
Rotimi Amaechi.
To da yan takara ne da an tsaye da su kuma. A PDP ma an tsaye da Jonathan, an tsaye da ɓangaren Wike. Kuma haka ba ne zancen nan. Yan takarar duk Najeriya ba mai jam'iyya. Tun daga kan Peter Obi. Duk wanda yi nasara ma aka je kotu ba za a yi sati 3 ba za a kore shi.
Har NDC ne?
Har NDC ka duba mata ido ka gani. To ka duba yan takarar da ake tsaye ba a Najeriya, ka duba yadda su. Dukkan su gaba da yan karɓa musu ido kowanne bai da makoma a siyasarsa. Ni na gaya maka Garba kuma za mu zaɓa. Waye za a ce ma da shi ya ci da wasu jam'iyyar ka ci? Ai za ka ji hukumomin zaɓe sun fito sun magana. Ai ko da ko jiya na ga sanarwa cewa duk wanda ya zaɓe bayan wata kaza, bayan bayan 30 ga to nawa ne yanzu suka ga har su Kwankwason yanzu suka zai da ɗan shugaban ƙasar nasu yanzu suka zai akan doka suka zai da shi.
30 ga watan